Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Maza, maza, eh, maza. Malam, mene maka ne kake ta jifa na ne?
A to ba zan yi wasa, na zo jeji ba zan yi wasa ba kenan.
To amma idan ka samu dan aljani kuma
Da Allah mu je mu je mu je.
Mu je.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
My guy.
Kwana bakwai.
Ka ajiye wannan jaka, kai sai kiki kiki kake da ta, ban san uwar da take a ciki. Ya taɓa ci ka shigo karatu? Hawa karatu ba ka zo.
Kwana bakwai.
To ku zauna.
Kwana bakwai.
Amma yanzu dan Allah su Fati ba ku cire takalma ba, duk da su za ku hau. Dawo ta nan gurin ko ma ta can saboda.
Malama, kin ce awa ɗaya zamu yi akan dutsen nan. Gashi kuma tunda muka hau ba mu komai ba. Ko dai akwai wata matsala ne?
Tunani nake yi ina Auwal yake. Idan mutuwa ya yi, ina gawarsa? Idan kuma kashe shi aka yi, wa ya kashe shi? Sannan har yanzu fa wayarsa a kashe yake. Gaskiya akwai lauje cikin naɗi.
Malama, kamar yaya akwai lauje a cikin naɗi?
Na?
Akwai abin da yake zargi ne?
Tunani nake yi idan muka koma, me zan ce da hukumar makaranta?
Gaskiya ne malama. Kin zo da magana wadda ya kamata a kalle ta, amma abin da nake so dan Allah mu kwantar da hankalinmu, mu ci gaba da yin addu'a. Ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa bijahi sayyidul wara. Dan haka mu kwantar da hankalinmu dan Allah.
To, yanzu ku tashi mu tattara mu koma hotel mu wanka, mu sallah, mu ci abinci, mu huta.
Hai, su Amira an yi zama reshe haka.
Bismillah.
A'a. To, Allah ka mai da mu da gida lafiya. Je kire han. Kai, ko goya ta zaki. Ko goya ta zaki.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabuwar budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin haƙura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, koma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba.
Ba yadda ban yi ba, ko a tafau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan. Malam, ban san ya zan yi ba.
Ado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da kike mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi. Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan, ba zan jure ni da kike min a cikin gidan nan. Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Ahmad Entertainment suka ɗauki nan muku wannan katin shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Manaja, tun da aka kafa hotel ɗin nan yau tsawon shekara 20, akwai wani babban kes da aka taɓa samu wanda ya kai wannan ko kuma wani mummunan faɗa da ya ɗaga hankalin mutane a nan?
Gaskiya Allah bai, a tsawon zaman wannan hotel ɗin na shekara 20 ba mu taɓa samun irin wannan matsalar ba.
To kaga kenan zuwan wannan bakin shine yasa aka samu babbar wannan matsalar kenan.
Ai yalla bai, zai iya zama haka.
Saja ne aka yi?
Ranka dai, na zo da wani report.
To mu je in saurare ka.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana.
La ilaha illallah.
Kana tsoron mutuwa ne?
Ƙwarai kuwa.
Ka tabbata ni yanzu ba maƙiyinka ba ne ko? Dan da maƙiyinka ne ni da sai ka zai ka faɗa ko? Ni ba taɓa jin tsoron maƙiyina ba sai maƙiyin da ya fi kusa da ni.
Ai bakin ciki kai mu. Ni da ka sake ni na faɗa, ai mutuwar shahada zan yi.
Ai bakin cikin da nake kenan. Ba na so kai mutuwar shahada ka mutu ta sauƙi haka.
Na fi su ka gurin tukunna kafin ka same ta. Ya!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mu je ne koya.
Eh?
Mu je ne koya. To mu je. Ai ba cika kazan ba. Daga baya kenan. Sadaka da karuwa.
Sergeant, mutanen nan kuwa kuna biye da su har jikin dutsen nan? Ina ganin fa gaskiya ba ku lura da mutanen nan ba, akwai wanda ya zame daga cikin yaran nan ya makale ya ɓuya wanda ba ku san da shi ba.
Labai, gaskiyar magana tun daga farkon tafiyarsa har zuwa duwatsun nan da muka bi, babu wani wanda muka gani wanda ya makale yake ba su tsoro.
Haka ne, amma Sergeant, baka ganin cewa akwai wani daga cikinsu wani ya fakare wanda ba ku san da shi ba ya makale yake cutar da su?
Gaskiya bana tunanin haka.
Ka fi ni gaskiya, amma kuma magana ka ba ta da ƙarfi sosai. Abin da nake so da kai shine ka wasu kofur waya ka ce su ci gaba da kula da malama da ɗalibanta har sai sun baro gindin dutsen nan.
Okay, an gama.
Yes, yes.
Yes sir.
Kwana bakwai, kwana bakwai.
Sadiq, wallahi na gaji sosai. Gashi ina jin fitsari, kuma ina jin kishirwa, gashi haƙi nake yi.
A to Rehan, a nan gurin dai kowa nafsi nafsi ne fa. Yanzu abin da ya kamata ki je ki samu malama ki ce ta haɗa ki da wata daga cikin ƙawayenki sai su raka ki je ki ko?
Kwana bakwai, kwana bakwai,
Kwana bakwai, kwana bakwai.
Fatima, wai wannan abin da yake faruwa a tafiyan nan namu baya ɗaure miki kai, baya damun ki wannan rigima da suke ta yi?
Ni wallahi mamaki ma suke bani. Wani abin da ke ban haushi ma baki san menene ba. Wai ga mata nan zagada zagada.
Kalli fa.
Amma sai su rasa wai wacce suke faɗa sai akan wannan
Ƙanƙaramiyar yarinya.
Ni fa abin na ci min rai.
Ni ma abin ya fara damuna, ba zai yiwu a dinka tafiya ba haka. Amma ni kin san me? Sai nake gani a rigimar nan tasu ko Sadiq kamar ya ɗan fi sauƙin kai. Saboda ki ga fa lokacin da zai faɗo a dutsen nan, in ba yana da imani ba ba sakin shi zai ya faɗa ba.
To ai shi bakar zuciya ne da shi. Kike ganin sannan. Shi yasa jiya ake magana ki ga kayan da ke jikinsa, yanayin shigarsa, yanayin zuciyarsa.
Ya gane da shi ake.
Idan ma ya sake shi wallahi ya faɗin kawai, Allah na tuba.
Ya faɗi mu can a tafi da shi ya cika tsiwar tsiya. Ita kuma wannan yarinya sai shishige mai take.
Wannan research ɗin da muke yi ba za ku gane amfanin shi ba sai nan gaba kaɗan karatunku ya yi zurfi.
Gaskiya ne malama, ai muna jin daɗin wannan research ɗin da ke mana.
Malam, tun da fa na gaya miki ina jin fitsari, kuma ni ba zan iya tafiya ni kaɗai, ina jin tsoro.
Haba Raihan, ido na ganin ido da rana ƙuru-ƙuru. Kice kina jin tsoro, ki dai ɗauki ruwa ki zagaya bayan wancan ƙaramin dutsen. Ki je ki kama ruwa.
Ni wallahi ba zan iya tafiya ni kaɗai ba.
To ai wa'annan ƙawayen naki sun fi ki jin tsoro.
Gaskiya dai kam, don wallahi ba inda za mu iya zuwa.
Faɗa mata dai.
Malama ki raka ta mana.
Ita ya dace ma ta raka ta.
To ku jira mu, kar ku matsa ko ina.
A ba inda fa za mu.
Za mu iya jira.
Mu je.
Munafukar Allah. Ai dole ki kasa haɗa ido da ni. Shin an biya kuɗin hotel saukewa kike a jakarki ba ki rubuta receipt?
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya. Kuma jiyan ma lalura ce ta sa na aikata.
Wace irin larura ce ta sa zaki munafurce mu ki ha'ince mu?
Wallahi mahaifiyata ce ba ta da lafiya, kuma ina buƙatar in siya mata magani, kuma ba ni da kuɗi, shi yasa na aikata hakan.
Daga yau in kina da larura irin wannan, ki sanar da mu mu ara miki kuɗi. Amma idan muka sake samun ki da irin wannan laifin, to gaskiya sallamar ki zami.
Insha Allah ba zan ƙara aikatawa ba. Dan Allah a gafarce ni.
Allah na. Allah ya rufa min asiri bai kore ni ba. Aikin banza. Sai ka ce shi an gaya masa ba mu san me yake aikatawa ba a gidan nan. Ai ta mu ce kawai ta fito fili. Ai shi ma ɗin ko ɓeran masallaci bata kai shi sata ba.
To. Ki tsugunna a nan. Ni bari in juya in tafi, in kin ƙare sai ki zo ki same ni.
A'a malama, sai dai ki juya baya sai in yi sai mu tafi.
Haba Raihan, ke fa musulma ce, wacce ta san Allah ta san Annabi. Idan duk mutanen duniyan nan za su taru a nan gurin su zagaye ki don su baki kariya, wallahi ba su isa su hana abin da Allah ya yi ba.
Wallahi din na san da haka malama, amma dai ni ina jin tsoro ne.
To shikenan, bari in ɗan matsa kaɗan. Ki ina jiran ki.
To malama, kar ki nisa don Allah.
To shikenan, bari in je can in jira ki.
Kwana bakwai.
Wai ni Ruki, wai ke ba kya jin maganar Anas ɗin nan gaba ɗaya yana ɓata miki rai? Saboda ni gaba ɗaya ya ishe ni. Faɗa ne da wannan jira kawai yake, mutum ya zama kamar masifaffe a cikin al'umma.
To ya zami na ki sai fa da na bashi haƙuri kar ya fita a cikin mu, amma sai da ya fita.
To ke ko maganar malama yana ji ne? Ballantana har ya ji maganar ki? Jira fa yake fa kai numfashi kokwara kawai ya hauka da faɗa. Ki kalli tsakanin shi da wannan mutumin, ina gagara gane ma me ma me. Haba. Allah dai kyauta.
Ke Ruki, dala ina jakata.
A Fati. Jibi wannan yarinya ni ke ce make?
Ni ke cewa wannan yarinyar ni sa'ar ki ce?
Kai?
Ban isan baki ajiya in da in ɗauka ba.
Kin bani ajiyar jakanki ne?
Sai na baki ajiyar jakana, in na ajiye a kusa da ke ai na baki ajiya.
Wannan wani irin magana ne? Me ya zafi?
To za ki bige ni ne?
Zan miki shegen duka.
A'a. Ke, ki kiyaye ni fa.
Ke ma ki kiyaye ni.
Menene haka? Ku bari mana.
Ina miki wasa, wai ni za ma ki shaki kwala na?
Me?
Ni sa'ar ki ce?
Daji muke zan wallahi zan kira muku malama.
Lallai yarinyar nan.
Zan kira muku malama.
Dalla saka min.
Malama!
Malama, ta yaya wannan al'amari ya fara haka ne?
Ni yarinyar nan ta zo ta same ni ta ce min za ta yi fitsari. Na ce ɗalibai 'yan uwanta su raka ta, ta dai nuna ni take so in raka ta. Na ce mata to mu ɗan matsa daga inda muka yada zango. Muka je daidai wurin wani ɗan ƙaramin dutse baya kaɗan. Sai na juya mata baya na ce to ta kawar da lalurarta a nan gurin. Ban ankara ba kawai sai jiyo ihun ta na yi. Ko da muka rugo da gudu muka zo sai na tadda ta kwance ta suma, jini a gefen kanta. Muka duba ko ina ba mu ga kowa ba, ba mu ga komai ba, kawai sai sandar da muka gani a gefenta.
Hakika wani ne ya maka mata itace a wuyanta. So ya kwaɗa mata a kunnenta ko ya maka mata a tsakiyar kanta. So ya kashe ta fa.
Inna lillahi.
Allah ne yarinyar nan tana da nisan kwana a gaba. To amma yanzu yarinyar a wani hali take ciki?
Yanzu tana ɗaki tana bacci. Amma yallaɓai, ka ce za ku ba mu tsaro da kai da yaranka. Tun daga cikin hotel har izuwa dajin da za mu je. To amma ya aka kuka bari wannan tsautsayi ya faru da ɗalibata? Kuma fa za ku iya zama fa ababen zargi.
Gaskiya ne, baki laifi ba idan har kika zarge mu. Saboda ni gaskiya ban taɓa samun kes mai wannan sarƙaƙiyar ba. Tabbas yarana suna biye da ku a sirrance har cikin dajin nan. To amma abin mamakin shine daga ku har yaran nawa babu wanda ya ga lokacin da aka make ɗaliban nan. Saboda haka kin ga dole ashe Mai laifin yana cikin ku ko a cikin me yake.
Yallaɓai, aikin ku ne ku gano gaskiyan al'amari. Ba ni ba, bare ɗalibai na. Aikin ya zama guda biyu. Dole ne ku gano inda ɗalibina yake da ya ɓata. Kuma sannan dole ne ku gano mai laifin nan da ya so halaka ɗalibata. In kuma ba haka ba, za mu tattara kayan mu bar garin nan.
Dakata malama, ba inda za ku ci. Har sai mun gama bincike sannan za mu bar gurin nan.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Sergeant, wannan wani irin aiki ne in ban da lalacewa? Saboda Allah a ce kuna kallo a cikin dajin nan wai ga ku ga su, amma wai har ba a ga wanda ya zo ya buge yarinyar nan ba.
An ga daɗe, yarinyar nan ni da kaina na bi ta har inda za su yi fitsarin nan, amma ɗan kau da kai da na yi saboda za ta kau da lalura, kawai juyon da zan yi wallahi na ganta ƙasa. Na nemi ko sama ko ƙasa na rasa waye wannan.
To ni ba zan yarda da wannan ba. Daga yau da ni za a dinga fita dajin, da ni za a dinga aikin nan. Ai lalacewa ta yi yawa. Mu tafi ofis.
Assalamu alaikum. Amira, har yanzu Raihan ɗin bata tashi ba? Ya jikin nata?
Malama, jikinta da sauƙi. Malama, wallahi dukkan mu abin nan ya ishe mu. An sace Auwal. Kuma ki kalli an kawo ma Raihan mummunan hari. Dan Allah malama ki haƙuri mu tattara mu bar garin nan, mu bar aikin nan. Har yanzu ba mu sani ba a cikin mu waye za a sake kawo mu hari.
Amira, abin da kika faɗi daidai ne. Amma in muka tattara yanzu muka tafi, me riban mu? Ba a ga Awal ba, ba mu gano mai laifin nan ba. Idan muka tafi, ta ya zan kare kaina wajen hukumar makaranta? Kar ki manta fa, hukumar 'yan sandan garin nan tana cikin kes ɗin nan tsamo-tsamo. Yanzu ku yi haƙuri. Dukkanku, ku tashi ku je ku huta. Mu je mu samu natsuwa. Idan Raihan ta tashi, zan zo mu shawara da ita.
To malama.
Kun ji? Mu je.
Wai kai Sadiq baka jin bacci ne? Duk da dai na san mun sha doguwar tafiya mun gaji likis.
Wallahi baccin nake ji, amma ka gani sai browsing nake akan wannan excursion ɗin da muka yi. Ina so na fahimci wani abu ne a ciki.
Yanzu ka gani ma fita zan yi don wallahi tsabagen gajiyar da na ji ne kafafuwa na sun mun nauyi. So nake ma na je na wasa su.
Fita. Awwal. Ka san fa yanda garin nan yake, kuma sa ka san inda muka yi. A wannan hotel ɗin mu kaɗai ne a ciki fa, kuma a cikin daji. Ka ce kuma za ka fita? Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu. Dan yanzu nan ma fita zan yi na shiga duk inda nake so na fita. Hello? Ok, to gani nan. Aha.
Wace take kiranka? Na san dai baka san kowa ba, kuma za ka fita.
Ina ruwanka?
Ni dai ban san ka da neman mata ba. Ko kuma za ka je gurin 'yan matan da muka zo excursion da su ne?
Sirri ne.
Kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Tasarara.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran ne Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai.